Labarukan da kashi na biyu. Aku ya dubi sarki ya ce, surutu ba abin rainawa ba ne, magana ai jari ce. Da yaran nan suka ji ya iya ba da labari, dama abin da suke so kenan. Sai suka yi ta tsalle-tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa Aku, menene na wannan irin fafaniya? Yaban kai jahilci. In kana da hikima, gaya mini yau shekarun Musa nawa. Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya, suka ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ka ko kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji, kan ba ƙarya ba. Aku ya dubi Musa ya ce yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3. Mutane suka ce a'a, ai ku Allah ya baka nasara gaskiyarsa. Sarki ya ce kai, ji yayi wajen waɗansu ana faɗi, labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba. Ya sake cewa Aku, to mun ji ka riƙe wannan da ka ji mutane ke faɗi, amma wace rana ce aka haife shi? Aku ya sake duban Musa ya ce ranar Juma'a da la'asar. Sarki ce a'a, ai ko gaskiyarsa. Ya dubi Aku ya ce da yake kana da hikima sai ka gaya mini mai zai faru gare shi. Aku ya ce ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai ɓata maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta. Sarki dai ya nace sai ya gaya masa, in ya ji kuwa yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da Aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce, kai mini gafara bisa ga abin da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halakar rayukan mutane kamar 1000 na ƙasar nan. Wannan al'amari kuwa ba daɗewa zai aiku ba. Da ma kana ganewa ka sake shiri tun da wuri. Da sarki ya ji haka sai ya hasala, dan Aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace, ya ɗauki kejin ya jefar, ya tashi zai je ya take ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe, duk gurin ya harmutse. Sai kwaram suka ji kuwa, su waiga haka sai ga wani mai doki a sukwane ya zo ba ko sirdi, duk jikinsa jina-jina, abin ba kyawun gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce wayyo Allah, wayyo Allah, kai mini agaji. Ai ga sarkin Sinari can ya shigo ƙasarka da yaƙi. Yan garuruwan nan namu na kan iyaka arewa duk sun zama toka. Na rantse har da girmanka, ni kaɗai ne na tsere. Sarki da mutanensa duk suka yi sako, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayansu suka ji wani abu, ha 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 ha. Duk suka waiga firgigi, sai suka ji daga cikin kejin an ce, ai ga ta nan, dama na gaya maka, ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tamu ake rainawa ba. Sarki bai samu ta cewa ba, Aku ya ce, ko yanzu in ka bi shawara ta Allah ya kyauta, ba wani abin da zai bata maka rai. Sarki ya dubi Aku cikin fushi ya ce, ƙarfe mana bakin nan, wata shawara gare ka? Musa ya sa baki ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, matambayi ai baya fata. Ya faɗi mu ji mana. Sarki ya ce to faɗi, in ko shawarar taka bata fita ba, ina murɗe maka wuya, kowa ya huta. Aku ya ce yanzu sarkin Sinari ya kusa kawowa katarkon Kimba. Nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas ya faɗa wa birni ta inda ba a tsammaninsa. Sarki ya ce cikin 'yan gari ma akwai wani mahalukin da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari? Aku ya kada baki ya ce kai dai ka ji abin da zan gaya maka. Yanzu maza ka koma gida ka aika da 'yan ƙwarbai su tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Komai yawan da rundunarsa ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wuri kafin ya kewayo, da ma ka shirya uwar yaƙi. Sarki ya yi tsaki. Musa ya ce ɗan akun nan ya san abin da ba mu sani ba, sai a bi shawararsa mu gani. Ko da yake abin nan da Aku ya faɗi sarki jinsa yake kamar tatsuniya. Duk da haka tunda Musa ya sa baki sai ya hau, suka koma gida, ya zaɓi 'yan ƙwarbai guda 100 ya aika da su inda Aku ya misalta masa, ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya wa mutane siyo harama su zo maza da shirin yaƙi. Maƙera kuma suka shiga gyaran makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5 sai ga wani daga cikin 'yan ƙwarban nan da sarki ya aika ya zo a sukwane da bishara. Ya ce wa sarki, Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da kai ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ci mana, sai muka hangi ƙura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai muke gani suna walwal. Ga wasu dawakai da dakarai bila hadadin muka hanga har iyakar ganinmu, ba mu ga ƙarshen su ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, Sannan muka yi ta sako musu kibau kamar ruwan sama. Na gaba suka juya da baya suka gamu da waɗanda suke biye da su, abin ya cakuɗe ga 'yar hanya ƙarama. Dawaki suka yi ta zallo suna faɗawa junansu. Mu ko dai sai zubo musu kibau kawai muke yi. Na bisa na sulluɓuwa ƙasa, dawaki na tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka sami koma wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso za su yi mana sukuwar sallah. Ba dama, don hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi musu yadda muka yi wa na farko, aka yi ta aiko waɗansu muna yi musu hakan nan har la'asar ta yi. Da suka ga ba dama suka koma suka bar gawakin 'yan uwansu a nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ja ka sai ya kamar ya ce ƙaƙa don murna. Ya shiga ya gaya wa Aku, ya yi ta gode masa, ya kamar ya ɗauke shi ya haɗiye shi. Nan take ya ɗauko jaka biyu ya ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya ba shi, ya ƙarasa masa da bayi bakwai, ya ƙara masa da kyankyan 12 na tufafi, sannan ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan ne sai ga Barakai ya komo ya gaya waziri abin da ya faru. Ya ce masa mu ke kan gaba, sai kawai muka ga ana ta zubo mana kibau, har aka sami doki na ban sani ba, sai na ga kawai mun zube. Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yi na ban motsa ba, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya yi tsaka na ji sun yi shiru, sai na silale na dawo. Waziri ya masa barka ya ce in ji ba a gane kai ne ba. Barka ya ce na tabbata ba wanda ya gane ni. Waziri ya ce to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su bullo. Barka ya ce ni ma hakan nan, bakina dai ban yi da kowa ba. Waziri ya ce lalle mutanen Sinari akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3 gayyar yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har a maye. Ƙauyukan Raɓe da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara tun da sassafe sai ya kira waziri ya bar shi tsaron gari. Waziri ya duka ya ce na ku karɓi amanan nan taka hannun dama, yana ‘'yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida ya kira waɗansu bayansa amintattu guda 15 ya bar su tsaron gidan. Ya ce su lura kada Musa ya fita waje sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen Aku ya ce musu in kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bani nan ban yarda muku ba, kuma ko me za ku yi ban yarda muku ku yi shi ba, sai kun zo kun shawarci Akun nan. Abin da ya ce muku kuwa ko da kuna tsammani kan kuskure ne kada ku ƙetare shi. Yara suka fashe da kuka suna cewa baba mun ji abin da ka ce duka mako bi. Sarki ya juya wajen Aku ya ce kai kuma ga amana ta nan, in kuma ka ci amana ta to Allah ya isa. Aku ya ce hakan nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so. Sarki ya ce to madalla. Zai tashi ce ab jiya kuwa na ga wani da wata macen Aku, na sayo don in gama ku tare ta riƙa ɗebe ma kewa. Ya aika aka kawo ta aka gama su. Aku ya godiya suka yi sallama da sarki ya tafi. Walaha na yi aka buga tamburan yaƙi. Sarki ya taka ya hau, sai waziri ya zo ya ce Allah ya baka nasara ko ka sha'afa ne, ka yi alƙawari duk yaƙin da ka fara aukuwa da Mahmudu za a. Sarki ya kawo iya wuya, ga baƙin cikin rabuwa da iyali, ga kuma wata maganar banza. Sai sa baki ya kira Mahmudu ya ce ga doki na hau mu tafi da kai za a. Mahmudu ya ɗarab ya ɗare doki. Musa ya ce ni ma zan tafi. Sarki ya ce ba na zuwa da kai. Musa ya fashe da kuka ya ce baya rabuwa da Mahmudu. Sarki ya daka masa tsawa ya ce ya koma gida. Ya kira sarkin gida da bayin nan da aka bari tsaro ya ce ku lura kada ku bar Musa ya kule ko waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku. Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma aka tari inda sarkin Sinari zai fito. Da waziri ya ga an raba Musa da Mahamudu gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya yi ta murna yana ta tsalle-tsalle, ya shiga tunane-tunane abin da zai yi ya halaka Musa kafin sarki ya dawo. Domin in ya samu ya kashe Musa komai ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinari ya ci nasara buƙata ta biya, in ko sarki Abdurrahman ma ya ci duk ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shi ne zai gaje shi. Da ya ga ƙorar yaƙi ta ɓace sai ya kira waɗansu ƙatti huɗu cikin bayansa waɗanda ya amince da su. Ya ce yana da wata buƙata wanda duk ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayan nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce ina so ku kashe mini Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayan gidan su tsare shi. Bayan nan suka ce ab in haka ne yaya za mu yi mu kashe shi? Waziri ya ce in dai kun kasa kunne kwaji.
Aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahmudu ɗan uwansa. Na san lalle in ƙafa ta ɗauke yadda aka yi duk sai ya ƙoƙarin da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dai ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki, ku samu wuri ku maƙe. Da kun gan shi ku kama shi, ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhu ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa. Bayi suka ce an gama. Musa yi ni ran nan sukuku, mutane suna tsammanin uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo Musa mabuɗi ta taga yadda sarki ya ce ya riƙa yi kullum. Ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan barci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai yi barci ba, yana jira bayin nan su yi, ya je ya gaya wa Aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahamudu. Da ya ji sun yi barci sai ya shirya ya ɗauki mabuɗan nan, ya shiga ɗamaru, ya ɗauki garkuwa da mashi ya nufi wurin Aku. Sai ya tarar da Aku namijin, wato wanda aka fara siye mai sihiri, yana barci. Ya ce, ab, tunda wannan ke barci bari in tambayi matar. Da baƙo da tukura ai duk umbutawa ne. Ya tsaya gaban macen Akun ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani zan bi Mahamudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare. Da Akun nan ta ja ka sai ta girgiza ta ce, ai wannan koko kusa ba shi yiwuwa, ya sarki zai bar mana amana ka sannan mu saba? Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harari Aku ya ce, har ke ɗan tsugunin nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙaryar ki ta sha ƙarya. Sai kama ta ya murɗa kan yayar, yana jefar da ita sai mijin ya farka. Musa ya juya wajen sai ya ce, kai kuma me ka ce? Na zo in gaya muku ne zan bi Mahamud yanzu. Da kunnen ya ji haka sai ya dubi matar, ya ga abin da ya faru a gare ta. Gashi sarki ya bar masa amanar wannan yaro, in ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya lalle abin da ya aku ga matarsa shi zai aku gare shi. Yana nan yana tunanin yadda za ta fishe shi, sai Musa ya ce, ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana nin za ka yi yadda matarka ta tashi? Aku ya ɗaga fiffike ya duka ya ce, mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi. Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza, in ba rashin hankalin mata ba ina mutum zai ce za shi ga ɗan uwansa sannan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka dai ka cika ɗan kirki, tunda baka saba abin da tsohonka ya hore ka da shi ba, da ya ce ka komai za ka yi kai shawarce ni. Gashi kai ka san ni ba komai ba ne, amma dan ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin 'ya'yan zamani ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ka ga yadda ta ƙare. Musa ya ce, ɗan zaki wace magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne? Aku ya ce, a'a, suna yi irin tasu mana, bari ka ji yadda suka yi. Ku biyo mu a kashi na biyu domin jin labarin wani bararo da ɗan zaki.